Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ka ba ɗanka ladabi ko ka ba gaɓar ka ladabi, ka koyar da idan ka ladabin kallo, ka koyar da kunnen ka ladabin ji, ka koyar da harshen ka ladabin magana. Ya fi ka dinga auna hatsi kana ba talaka. Shine annabi ya ce, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Akrimu auladakum, ku girmama ƴaƴayenku, wa ahsinu adabahum, ku kyautata musu ladabi.
مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة، الله مؤزما لآله جميعا، لا سيما الخاصة. أرد شيخها ولو أبكاك، لكنه لخير قد هداك. واحرص على الأوقات أي حرص، واحذر من ابتلى بلاء.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a, 9 ga watan Zulƙida, hijira 1445, daidai da 17 ga watan Mai, miladiya 2024. Alhamdulillah, yau maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai gabatar mana da fassarar littafin Ruhul Adab, littafin maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, idan ba mu manta ba, a yau shekara 12 kenan da maulanmu Shehu ya yi mana saukan katma na fassarar wannan littafi, kuma Shehu ya yi shekara 8 yana gabatar mana da fassarar wannan littafi. Idan muka haɗa lissafi za mu ga shekara 20 kenan yau insha Allah. To yau Shehu zai fara gabatar mana da fassarar wannan littafi daga farko, saboda 'yan uwa jama'a suna ta turo mana da saƙunƙuna cewa da Allah suna so Shehu ya sabunta musu fassarar wannan littafi na Ruhul Adab. Za mu saurari wannan karatu ne a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna da ke Kabala Road, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر عباده بالإيمان ونهاهم عن الإعراض في السر والإعلان، وخصهم بخصائص الحواس والأذهان ليكون انتهاضهم على سبيل الإتقان في الأخلاق المخصوصة بالإنسان والآداب المنصوصة في القرآن من العدل والإحسان ورعاية حدود الشرع بالجوارح والأركان. والصلاة والسلام على الرسول السيد العبد المخصوص بالفصاحة والبلاغة والبيان
صلى الله عليه وسلم،
والمنصوص عليه في صدق دعواه بالبينة والبرهان، وعلى آله وأصحابه سادات الأقران والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بإحسان حق قدره ومقداره العظيم.
صلى الله عليه وسلم.
أما بعد، a ‘yan uwa, kamar yadda aka yi magana cewa za mu yi karatu cikin littafin Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adab. To bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmati wa aunihi, Za mu yi karatun, amma za mu gabatar da bayanai a game da sha'anin shi ladabi ɗin. Da yawa manya suna zargin yara da rashin ladabi, alhali ba su ba su ladabin ba ne. Da yawa za ka ga uba yana complain akan ɗan shi, alhali gata kawai ya nuna mai. Ya sai mai waya, ya sai mai babban waya, ya sai mai mota, yana ba shi abinci mai daɗi, bai taɓa kula da tarbiyyarsa ba, sai ranar da ya mara wauta sai hankalinsa ransa ya ɓaci. To haka nan malamai da almajirai, haka nan shehunnai da muridai. Shi yasa za mu gabatar da wata aya ta Alƙur'ani wadda a kanta ne dukkan ginin tarbiyyar 'ya'ya da almajirai da muridai ta ginu. Ubangiji Allahu tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mabuwayi, allazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Sadaqallahu azim. Wannan aya tana magana da iyaye, tana magana da malamai, tana magana da shehunnai, tana magana da sarakuna, tana magana da duk wani shugaba. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikinta shine, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye wa kawunanku da kuma iyalanku wata irin wuta wadda take makamashinta su ne mutane da kuma duwatsu. Wata irin wuta ce wadda take makamashinta mutane da kuma duwatsu. To, a wannan aya tana cikin Suratul Taharimi, aya ta 6. Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu da ya zo fassara wannan aya sai ya ce ai addibuhum wa allimuhum. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha annasu wal hijara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye wa kawunanku da kuma iyalanku, ku kiyaye wa kawunanku da kuma almajiranku, ku kiyaye wa kawunanku da kuma muridanku, ku kiyaye wa kawunanku da mabiyanku wata irin wuta, wata irin wuta wadda saboda tsananin zafinta ba mutane ba ne kawai makamashinta, har da duwatsu. Cin duwatsu take ta narkar da su. Sai Allah ce to ku kiyaye kanku daga wannan wuta, ku kiyaye mabiyanku ko 'ya'yanku ko almajiranku ko muridanku. To ya za a kiyaye? Sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce ai addibuhum, ku ladabtar da su, wa allimuhum, ku sanar da su.
Duk mutumin da ka ladabtar da shi, ka ba shi ladabi, ka ba shi ilimi, to ka kiyaye shi daga wannan wutar, ya rage nashi. Ya zo cikin Sunanu Tirmizi da kuma Al-Mu'jamul Kabir na Imamu Dabarani daga Jabir ibn Samura, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'an yu'addibar rajulu waladahu khairul lahu min an yatasaddaqa kulla yawmin bisa'in. Wallahi mutum ya ba ɗansa ladabi ya fi a ce kullum siye sadaka da mudun hatsi. Kullum ka ba ɗanka ladabi ya fi soyuwa a wurin Allah daga wannan hatsin da kake auna kake ba talakawa. Kana ta taimakon marayu, kana ta taimakon talakawa, gajiyayyu, almajirai, ga ɗanka a gida baka taimake shi ba. Wal al'aqrabuna aula bil ma'ruf wa anzir ashiratakal aqrabin. Ko wa'azi za ka yi, ka fara da gidanka, ka fara da gida. Idan ka ga dama za ka iya juya ma'anar ayan, don wani zai iya cewa ni ban da ɗa, ko ban da almajiri, ko ban da muridi, ko ni ba, ko kai kaɗai kake rayuwa, wannan ayat tana magana da kai. Ya ayyuhal ladzina amanu, kana ciki? Ba ka yi imani ba da Allah da manzansa? Ka shiga. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kiyaye wa kawunanku, wa ahalikum, da iyalanku. Iyalanku, idanka iyalinka ne, hancinka iyalinka ne, kunnanka iyalinka ne, harshe iyalinka ne, hannunka iyalinka ne, farjinka iyalinka ne, ƙafarka iyalinka, zuciyarka. So da in ma baka da yaya, baka da almajirai, waɗannan gaɓoɓin iyalanka ne, ka kiyaye su daga shiga wuta. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ka ba ɗanka ladabi, ko ka ba gaɓarka ladabi, ka koyar da idan ka ladabin kallo, ka koyar da kunnen ka ladabin ji, ka koyar da harshen ka ladabin magana. Ya fi ka dinga auna hatsi kana ba talakawa. Ya fi ka dinga auna hatsi kana ba talakawa. Wato ka sanar da su kyawawan ɗabi'u, ka karantar da su ilimin addinin musulunci, shi ya fi daga ka dinga ɗaukan abin sadaka na abinci kana ba almajirai ko talakawa. Sannan ya zo cikin Sunan na Ibn Majah daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akrimu auladakum, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Akrimu auladakum, ya ku jama'a, ku girmama 'ya'yanku, ku girmama 'ya'yanku, ku girmama 'ya'yanku, sannan ku kyautata musu ladabi. Idan baka girmama ɗanka ba zai so ka ba, ba zai dinga zuwa kusa da kai ba. Kana tozarta shi, sai ji bai so, yana tsoron ya zo kusa da kai. In bai zo kusa da kai ba, ba zai karɓi ladabin da ake so ba. Zai dinga zuwa wurin wasu, abin da ya gani a wurinsu shi zai yi. Za ka iya ka dinga cin abinci da su, girmama su ne, ka dinga cin abinci da su, ka dinga zama da su, ka dinga sa su wani abun da suke gani kamar ba su kai ba. Su yi misali kuɗi ne, sai ka ba su, ka ce ku aje mun wannan sai na nema. Sai ta mamaki, yanzu babana ne bani kuɗi, zai kiyaye kuɗin nan. To in ya dawo da su daidai, to sai a mai wa'azi akan amana. Wannan abin da kai babban abu ne, kaji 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 kaji, duk mutumin da yake kiyaye amana gashi, duk ran da ka rasu wani abu ya taso irin wannan zai cutar da wani ko zai ci amanar kai, zai tuna tun yana yaro ga abin da ka gaya mai, ba zai ba. Shine annabi ya ce akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, ku girmama 'ya'yanku. Wani yana zuwa yana ta kashe kuɗi, yana roƙon Allah ya bashi ɗan ma bai bashi ba. Wasu kuma sukan haifi 'ya'ya maza da mata, sai su ware matan su mai da su kamar dabbobi, ba ruwansu da su sai mazan kawai. Shine annabi ya ce akrimu auladakum, Ku girmama 'ya'yanku baki ɗaya. Wasu kuma sukan ware 'ya'yan wasu matan banda 'ya'yan wasu. Dukka haɗa suka girmama su, kai ne ubansu duka, kar ka ware. Akrimu auladakum, ku girmama 'ya'yayanku, wa ahsinu adabahum, ku kyautata musu ladabi. Sannan ya zo cikin Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi daga Amru dan Sa'idu dan As, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma nahala walidun waladan min nahalin, ma nahala walidun waladan min nahalin abdala min al-adabil hasani, ko abdala min adabin hasanin, ko khairan lahu min adabin hasanin. Ya ce iyaye, annabi ya ce iyaye suna yi wa 'ya'yansu kyauta iri-iri. Wani za ka ga uban shi ya ba shi jari miliyan 500, wani uban shi ya ba shi gida na miliyoyin kuɗi, wani ubansa ya siya masa babban waya, wani ubansa ya siya masa babban mota, wani duk sati sai ya canza riga, ubansa yana masa ɗinki, wani uban shi ya kai shi Amerika. Hakanan za ka dinga ganin 'ya'ya iyayensu suna musu kyauta iri-iri. Annabi ya ce bari in gaya muku a matsayina na shugaban halittan Allah duka, babu wata kyauta da uba zai ba ɗansa da ta kai kamar ya ba shi kyakkyawan ladabi. Ka ba ɗanka kyakkyawan ladabi ya fi ka ba shi mota. Ka ba ɗanka kyakkyawan ladabi ya fi ka ba shi babban waya. Ka ba ɗanka kyakkyawan ladabi ya fi ka ba shi babban gida. Ka ba ɗanka kyakkyawan ladabi ya fi ka ba shi miliyan 100. Da yawa muna gani waɗanda suke wa 'ya'yansu irin wannan kyauta, in sun mutu sai 'ya'yansu ne muka maza su tabu, saboda dama ba su da tarbiyya, ba su da ladabi. To kuma abin da aka ba su nan sun kashe shi a cikin saban Allah. To yanzu kuma ba wanda zai ba su, ko su zama barayi, ko su zama mashaya, garin shaye-shaye sai su haukaci. Kuma iyayen ne suka ja, kuma duk bannan da suka yi sai an rubuta iyayen suna kabarinsu. Kwarai kuwa. Amma in ka ba ɗanka ladabi, to za yi ta yin ayyuka masu kyau, ko da ka mutu sai ga aikin yana binka. Me yasa annabi alaihi salatu wassalam yake cewa iza mata ibnu adama, ko iza mata al-insanu, ko iza mata al-abdu, in qata amaluhu illa min salasin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Waladin salihin zai yiwu ba ladabi? Shi yasa kafin mu fara karanta Ruhul Adab dole mu magana da iyaye. Kar a dinga complain akan yaya. In kai complain akan ɗanka, dawo kai tunani wani irin tarbiyya ka bai. Gata fa ka nuna mishi, gata ka nuna mishi, gata ba ladabi aikin banza. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ma nahala walidun waladan min nahalin abdala min adabin hasani. Babu wata kyauta da uba zai ba ɗan shi mafi girma da ta kai ya ba shi kyakkyawan ladabi. Wannan hadisi Tirmizi ya rawaice shi, Imamu Ahmad shi ma ya rawaice shi. A wata riwayar ta Imamu Dabarani daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mar yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi ma warrasa walidun walidan waladan, ma warrasa walidun waladan khairan lahu min adabin hasanin. Duk cikin iyaye da suke mutuwa su bar wa 'ya'yansu gado, an bar gadon gidaje, gadon kamfanoni, gadon motoci, gadon filaye, gadon gonaki. Annabi ya ce babu wanda ya bar wa 'ya'yansa gado na gani na faɗa kamar wanda ya bar wa 'ya'yansa ladabi. A ji wannan magana. Ma warrasa walidun waladan khairan lahu min adabin hasanin. Babu wani uba da ya taɓa bar wa 'ya'yansa wani abin gado wanda ya kai gadon kyakkyawan ladabi. Gadon kyakkyawan ladabi.
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ladabtar da 'ya'ya fa sai da ta kai annabi ya yi umarni ya ce ku dinga aje bulala a cikin gida. Kun san dai ko dabba annabi bai duka. Ko kun taba jiya da ki manzo Allah bai dukan dabba haka kawai, sai dai idan tafiya ko yaƙi don azabar da dabba da sauransu. Amma annabi bai taba dukan bawa ba, bai taba dukan mace ba, bai taba dukan dabba haka kawai ba. Amma da kansa yake cewa ku rataye bulala don 'ya'yanku su san ba da wasa kuke ba. Amma fa ba dukansu za ku yi ba. Kasan shi yaro in ya ga bulala ko baka ce ya natsu ba zai natsu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda Dabarani ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alliqus sauda haisu yarahu ahlul baiti. Alliqus sauda haisu yarahu Ahlul Baiti fa innahu lahum adabun. Fa innahu lahum adabun. Alliqus sauda haisu yarahu Ahlul Baiti fa innahu lahum adabun. Ku dinga rataye bulala a saman ɗaki inda iyalai za su dinga kallo yara. Ya ce aje bulala kawai ladabi ne gare su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
In yaro yana gigiwa aka hana shi, sai baban ya ce kai ka gani ko? In ya daga kai ya kalla zai shiru, zai bar wannan abin da aka ce, zai bar wannan abu da aka ce. To a nan yan uwa idan muka lura da kyau za mu ga kurakurai ko kusakurai na ba'arin waɗansu daga cikin iyaye waɗanda za ka ga suna kula da 'ya'yansu maza, suna wulaƙanta 'ya'yansu mata. Kai ka ce ba Allah ba ne ba su, suna so su koma zamanin jahiliya. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Yace ala sa'a ma yahkumun. Kaga an koma zamanin jahiliya kenan. Da yawa mutane suna girmama 'ya'yansu maza, suna wulaƙanta 'ya'yansu mata. Kuma cewa aka yi ma ko haihuwa za ka yi, in ka fara da mace ka sani cewa aurenka albarka ya cika ciki, kuma gidanka albarka zai cika, kuma albarkar da ba ta yanke. In ka fara haihuwar mata to albarkar ka ba za ta yanke ba. Amma kuma mu ba masu, ba masu. Mata suna da albarka, mu kula da su, mu kula da haƙƙinsu, kar mu dinga tozarta su. Har akwai hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man ala salasa banatin, man ala salasa banatin fa addabahunna wa zawwajahunna wa ahsana ilayhinna falahul janna. Duk mutumin da Allah ya bashi ‘ya'ya mata ɗaiɗai har guda uku, sannan ya rene su, bai wulaƙantar da su ba, bai tozartar da su ba, bayan ya rene su sannan kuma ya ladabtar da su, bi ma'ana ya ba su ladabi. Bayan ya ba su ladabi sannan kuma da suka isa aure ya aurar da su, bayan kuma ya aurar da su ya yi musu ihsani a wurin auren, ya kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aljanna ta tabbata a gare shi. Ku ji fa, ba wai nafila yayi na raka 100 ba, ba saukan Qur'ani yayi sauka 10 ba, a mata uku ya haifa. Da ya haifi 'ya'ya mata guda uku sai yana son su, yana son su, yana kyautata musu, yana ba su ladabi, ya koyar da su tarbiyya. Sannan kuma da suka isa aure ya aurar da su, a wurin auren kuma ya yi musu ihsani, ya kyautata musu. Annabi ya ce wannan dan aljanna ne. Ya ce wannan dan aljanna ne. Wannan hadisi Abu Dawud shi ne ya rawaice shi. Saboda ka yan uwa, da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata amana ce mai girma, da almajirai da muridai amana ce mai girma a hannun malamai da shehunnai. An gane ko? Al'umma, jama'a amana ce a hannun shugabanni da sarakuna.
Da yawan mu muna son a ce kai ne shugaban ƙasa, kai ne gwamna, kai ne sarki, kai ne hakimi, kai ne wane ne, kai ne wane, amma da ka san nauyin da ke kanka nasu, da ka ce ba ka so. Ƙwarai kuwa, saboda kuskure kaɗan za ka yi ka zame ka faɗa wuta, haƙƙinsu ba zai ƙyale ka ba. Allah bai bari a zaluntan mai bayi sannan ya shiru ya ƙyale. A shi za ka iya yi mai laifi ya ƙyale, za ka iya shan giya ya ƙyale ka, ka yi zina ya ƙyale, ka yi wasu abubuwa da yawa ya ƙyale, amma ka cutan mai bawa ba maganan ƙyalewa, ba maganan ƙyalewa. Allah ba zai ƙyale ba. Saboda haka yana da kyau mu saurari taujihi na Ubangiji Allahu tabaraka wa ta'ala. Yana faɗi yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. A sake karanta ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
Sadaqallahu alazim. Wani zai ce to wannan maganganun da ake ta ai da iyaye ake, to da babana ake kenan, kai ma da kai ake. Na gaya maka in baka yi aure ba, baka haihu ba, gaɓoɓinka su ne 'ya'yanka. Ku gane wannan. Kowa yana da ɗa, ba ma ɗa ɗaya ba, 'ya'ya. Saboda haka idan har baka kai munzalin aure ba, balle ka haihu, balle ya zama kana da 'ya'ya, to ai kana da idanuwa guda biyu, 'ya'yanka ne. Kana da hanci, kana da kunnuwa guda biyu, kana da harshe, kana da hannu, kana da ƙafa, kana da farji, kana da zuciya. Wannan dole ne ka kula da su, dole ne ka yi ƙoƙari ka kiyaye su daga barin fadawa cikin wutar da makamashinta ba mutane ba ne kawai, har da duwatsu. Wato abin da ake so ka fuskantar da su ya zuwa ga aikin alkhairi, ka ladabtar da su, ka zaburar da su, ka yi musu bayanin gaskiya su zama suna aikata ta, ka yi musu bayanin ƙarya domin su ji tsoro su kiyaye abin da ƙarya take haifarwa in an yi ta. Sannan ka zaburar da su wurin sallah, su dinga yin sallah. In za ka je masallaci ka tashi iyalanka, kar ka tafi sallah kai kaɗai, ka je ka tashe su duk su tashi, su tashi su yi sallah. Duk sanda wani abin alheri ya ka tashe su. Ko sadaka ne, kar ka ce kai ne za ka dinga ba da sadaka da kanka. Wani lokaci ka dinga sa iyalanka su dinga yin sadaka. Wance ga wannan ki ba almajiri, ke ma wance ga wannan ki ba almajiri, kai ma wani ga wannan ka ba almajiri. Duk sanda kuka fita da yaro ka ba shi wani abu ya ba almajiri, to zai ga wani alheri ne wanda ko baka nan bari yayi. Sannan sha'anin zikiri, karatun alkur'ani, san malamai, girmama waliyai, musamman ka koyar da shi san manzan Allah
Sallallahu alaihi.
sallallahu alaihi wasallam. Ka koyar da iyalanka san annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nuna musu cewa ba dan shi ba fa da ba wani alheri da ya zo mana, da ba dan shi ba da alheri misƙala zarratin bai same mu ba. Sannan ka koya musu san iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka koyar da su karatun alkur'ani, ka koyar da su karatun alkur'ani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu yadda ya kamata mu yi in mun samu ‘ya'ya. Yana cewa addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. In Allah ya baku ‘ya'ya, ku ladabtar da su a bisa ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a ta farko shine san annabinku sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a ta biyu shine san iyalan gidansa waliyai.
Ɗabi'a ta uku shine karatun Alkur'ani. To amma a yanzu duk wanda matarsa ta haifa mai ɗa, buƙatar shi wai ya haddace Alkur'ani. Kowa kai dai buƙatar ka ɗanka ya haddace Alkur'ani, kowane irin abu zai yi. Ai in ka kauce wa tarbiyyar koyar da shi san Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kamar ka jefa shi cikin munafunci. In ya rayu a cikin musuluncin, to zai zama munafikin musulmi. Yi ta karanta Alkur'ani, yana janyo ayoyi, amma yana sukar darajojin Annabin sallallahu alaihi wasallam, yana nema ya kafa hujja akan abin da ya faɗa na ɓatanci. Amma in ka koya mai san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa yin haka ba, ko ya janyo aya ko ya kawo wani hadisi wadda za ta taɓa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidan shi. So mu gane wannan. Sannan mu koya wa ‘'ya'yayenmu kyawawan ɗabi'u, wato ma'ana mu koya wa gaɓoɓinmu, mu koya wa harshenmu faɗin gaskiya, faɗin alkhairi, mu koya wa kunnuwanmu jin alkhairi, mu koya wa idanuwanmu ganin alkhairi, mu koya wa hannayenmu taɓa alkhairi, mu koya wa ƙafafuwanmu tafiya wuraren da ake aikata alkhairi. Sannan mu sabarwa gaɓoɓinmu, iyalanmu, almajiranmu, ‘ya'yanmu, muridanmu, mabiyanmu, mu sabar musu da kyautatawa halittan Allah. Mu koya musu kyautatawa halittan Allah. Duk wanda ba za ka taimake shi ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka ɓatar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya ɗebowa aljihu ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihun shi. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi. A zauna lafiya. To irin wannan ne duk laifin da kai, Allah ma sai ce je ka, na yafi. Ba ka da problem da kowa, ni da kai ne, to na yafi, je ka. Saboda haka mu sabarwa gaɓoɓinmu, mu sabarwa 'ya'yanmu, mu sabarwa almajiranmu, mu sabarwa mabiyanmu, mu sabarwa muridanmu da kyautatawa halittan Allah. Sannan mu tsawatar da su, mu tsoratar da su daga shishigi da zalunci, mu hana su yin gaba da musulmi. Kar ka yadda kai gaba da musulmi, kar ka yadda ka ga ɗanka yana gaba da wani, kar ka koya wa ɗanka. Shi yasa masu baya suka ce in kana da damuwa da wani, kar ka sa ɗanka ci, kar ka bari ɗanka ma ya gane su waye maƙiyanka, balle tun yana yaro ya fara gaba da su. Ba mamaki ka mutu da wuri su cutar da shi. Gaba zai da su ta wauta, su kuma za su yi amfani da shekaru su gama da shi. Kaga ka ja masa. So da kar ka sa 'ya'yanka a cikin wasu rikice-rikice wanda su ba matsayinsu ba ne. Ka koyar da su ilimi, ka koyar da su tarbiyya, ka koyar da su san Annabi sallallahu alaihi wasallama da san kyautatawa halittan Allah. Ka koya musu tsoron Allah, ka koya musu san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan ka zame musu jagora. Kar ka dinga sa 'ya'yanka su yi abu kai baka yi. Kai ku tashi ku yi sallah, kai kuma kana bacci. Su dinga ganin ka a gaba gaba, a gaba gaba. Ka koyar da mutum da hali ya fi ka koyar da shi da magana. Shi yasa su baya suke cewa mu a wurinmu ba malami ba ne wanda yake wa'azi da harshe, malami shine wanda yake wa'azi da hali. Mu a wurinmu ba malami ba ne wanda zai zo ya ta larabci ya yi ta maganganu ana kabbara. Suka ce laisar rajulu man yurabbika labzuhu, innamar rajul man yurabbika lahazuhu. Mu a wurinmu ba namiji ba ne wanda sai yayi magana zaka wa'azantu. A namiji shine wanda in ka kalli halayen shi kawai zaka ji tsoron Allah a zuciyarka, amma ba maganan shi ba. Malami zai iya zuwa yayi wa'azi, yayi wa'azi ya burge ka. Ce kai malam, wallahi dama ina da waɗansu kuɗaɗe, na ji wa'azi da kai, ina so a ba marayu, malam a turo mun account. Ka tura mai miliyan 100, in an yi sa'a ya raba miliyan 2. Ƙwarai kuwa. To abin da sufaye ba su yarda da shi ba kenan. Suka ce mun ji ba mu iya karatu ba, amma a gwada mu a gani a wurin ɗabi'a, a gawa zai ci. Kar a yi mana interview a wurin karatu, amma a yi mana interview a wurin hali. Yanzu yanzu ka ga takaddunmu excellent, ba magana. Saboda haka yana da kyau Mu gane cewa ba yadda za ka zargi ɗanka wai bai da kirki ko bai da ladabi ko bai da tarbiyya ba tare da kai ka sa shi a gaba kana janyo shi jikinka ba, kana karantar da shi, kana koyar da shi, kana ladabtar da shi. Saboda haka dole ne mu dinga kulawa da 'ya'yanmu, mu koya musu ladabi, mu koya musu tarbiyya. Hakika wani mutum ya zo wurin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ya kawo ƙaran ɗan shi. An ce dukan shi ɗan shi yake. Kullum yaron in zai fita da safe sai ya mare shi so uku, in ya dawo ma ya sake mare shi so uku, kamar lazimin ɗariƙa. Ka san lazimi ba safe da yamma ake ba, to shi lazimin shi dukan baban shi. Sai baban ya zo ya ga Sayyidina Umar, ya ce kaji kaji fa abin da ɗana yake min kaza kaza kaza. Sayyidina Umaru Allah ya ƙara mar yadda ya ce a je a zo da yaron. Aka zo da yaron. Sayyidina Umaru ya fara yi wa yaron faɗa. Sai yaron ya ce Amirul Mumini ne, da tambaya ta kai da bari kai na tambaye ka tukun. Sai ya ce to ina jinka. Sai ya ce don Allah menene haƙƙina akan ubana? Sai ya ce eh, kayi magana, kayi magana. Haƙƙinka akan ubanka abubuwa ne guda uku. Na farko, ya zaɓan maka uwa ta gari. Haƙƙi na farko ke. Kada je ya auri ballagaza mara kunya. Farko, tun kamun a shirya zuwanka duniya, ya tanada maka uwa ta gari. Ya ce to ɗaya kenan. Ya ce na biyu fa? Ya ce na biyu, in an haife ka ya sa maka suna na gari. Ya ce na biyu kenan. Na uku ba? Ya ce sannan ya kyautata maka ladabi. Sai ya ce to kalle shi, ka gan shi nan, ko ɗaya bai mun ba. Ya ce kalle shi ga nan, ko ɗaya bai mun ba. Da ya tashi ya je auro uwa ta wata ballagaza mara natsuwa. Duk rashin ladabin nan da nake daga wurinta na koya. Ta zage shi, ta shaƙe shi, shine ni kuma nake ƙara da mari. To ba shi kenan ba. In ta zage shi ta shaƙe shi, ni kuma sai in gaura mai mari. Ya ce sannan bayan an haife ni, maimakon ya samun suna mai kyau, sai ya samun suna ɗaci. Shi ne nake mai ɗaci ɗin. Ya ce sannan ba ruwan shi da tarbiyya na, ba ruwan shi ko me nake yi. Tun da na taso bai taɓa tambaya na da suwa nake yawo ba. Duk yaran da nake yawo da su mutanen yaran banza ne, amma bai taɓa mun faɗa ba. Sai Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce to kai ka kawo ƙaran ubanka, ashe kai ka kawo ƙaran ɗanka, ashe ɗanka ne kamata ya kawo ƙaranka. So da ka kuje ka cuci kanka. Ya ce ku tafi ku ba wuri, wannan laifinka ne ba laifin ɗanka ba. Saboda haka ‘yan uwa, yana daga abin da zai taimaki iyaye akan ‘ya'yansu yawan addu'a. Yawan addu'a. Ko da ka ba ɗanka tarbiyya ko ka masa ladabi, kar ka dogara da wannan, ka ƙara kuma da addu'a. Addu'ar shiriya, addu'ar gyaruwa, addu'ar nagarta. Wannan shine al'adar annabawa. Kun san dai annabawa ma'asumai ne, kuma irin tarbiyyarsu irin tarbiyyar 'ya'yansu. To amma duk da haka za ka iske annabawa waɗanda su ne mafifita a cikin halittar Allah baki ɗaya, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa ɗabi'a, amma za ka iske su suna yi wa 'ya'yansu addu'a. Allah ka shirya mana zuriyarmu, Allah ka gyara bayanmu, Allah ka yi kaza. Ka duba Annabi Ibrahim alaihissalam. Annabi Ibrahim alaihissalam yana cewa rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Allah ina roƙo ka bani ɗa, amma in za ka bani ɗa ba kowane iri ba, ka zaɓo min daga cikin mutanen kirki ka bani ya zama ɗana. In za ka bani ɗa, ka bani daga cikin mutanen kirki. Ya Ubangiji ina roƙonka idan za ka bani ɗa mai taimako na, to ka bani daga cikin mutanen kirki salihan bayi, ba kowane iri ba. Ka san wani lokaci mu muke ja, sai mutum ya ce Allah, Allah yau shekaran mu 10 kenan matan nan, Allah kowane iri ma a bani. Eh sosai sosai kuwa. Sai ka ji mutum yana cewa to ni dai Allah ƴaƴan nan dai ana mun gori a kansu, Allah ni kowane iri ma a bani. To sai a baka irin su Turji.
Irin su wane ne Shekau, irin su wani da aka taɓa yi wai Anini, in ya rasa abin da zai sata ma ya sace ka kai kanka.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa, ya je ya kaɗar da kai, ba wani abu. To amma kaga da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'ar, da Allah ya tashi amsa me ce? Fa basharnahu bi gulamin halim. A lura da wannan, fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bishara da ɗa mai haƙuri. Wace irin haƙuri ce za ta sa ubanka ya zo ya ce ka yi haƙuri, kaji na yi mafarki Allah ya ce in yanka ka, zan yanka ka? Ya ce to ya abati almatumar satajiduniya insha Allah minas sabirin.
Sabiri.
Kai yanzu ubanka ya zo ya ce ka ga ka yi haƙuri, kaji wallahi je na yi mafarki na yanka ka, saboda haka da Allah ka yi haƙuri. Wallahi in ka samu ka kubce ka shige ɗaki, ba abin da za ka yi banda waya. Ana ɗauka za ka ce DPO da Allah ka turo a kama babana. A kama babanka lafiya, yanka ni zai. Saboda haka yan uwa, babu abin da ya kai addu'a. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana roƙon Allah tabaraka ta'ala akan kansa da shi da 'ya'ya da jikoki, yake cewa wajnubni wa baniya anna abudal asnam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Allahu akbar.
An ji abin da yake faɗi a cikin wannan addu'a ko? Kaga mu yanzu ƴaƴanmu suka fusata mu sai rai ya ɓaci har da tsinuwa, amma ka ji abin da shi ke cewa faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bai tsine musu ba. Allah ga ‘ya'yana nan Wanda suka bi ni na suka bauta maka, jikoki da sauransu, irin bautar da nake maka, to wannan muna tare da su. Shi yasa Shehu yake cewa man arada an yakuna ma'i fi hali fale suluk dariqi faman tabi'ani fa innahu minni. Kada mutum ya ce shi dan faila ne ko shi dan kaza ne, sai a kalli aikin shi da aikin Shehu iri ɗaya ne. Gashi dai wanda shehun ya gada, Annabi Ibrahim, ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, ya ce wa man arada an yakuna ma'i fi hali falli yasluk dariqi. Amma wa man asani, Allah kar ka kona su, fa innaka ghafurur rahim. Saboda haka iyaye su dinga yi wa iyayensu addu'a, ko me yaro yake kar a tsine mai, domin addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce akan iyayensu. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasu da'awatin mustajabatun la shakka fiha ko la shakka fihinna. Salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne, babu kokonto a cikinsu. Na farko, da'awatul mazlumi, wa da'awatul musafiri, wa da'awatul walidi ala waladihi. Addu'ar mutumin da aka zalunta. Shi yasa in ka ga mutane suna zaluntar wani ko maza ka zo kusa da shi kaɗan ba shadiya ka ce da Allah ya mun addu'a. Da yama addu'a yanzu za ta karbu. Haka nan matafi yana kan hanyar tafiya, kuma tafiyar ta ɗa'ar Allah, ka ba shi hadiya ya maka addu'a. To haka nan iyaye su ma in suka yi wa ‘ya'yansu addu'a, Allah yana karɓa. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmizi suka rawaice shi. Saboda haka ya zama wajibi akan iyaye kar su haramta wa ‘ya'yansu addu'o'insu, su dinga yi musu addu'a, kuma su riƙa yi musu addu'a mai kyau, su kiyayi tsine musu, su kiyayi musu baki. Kar su dinga yi wa ‘ya'yansu baki, saboda in sun mutu ‘ya'yansu yi musu addu'a. In ka tsine wa ɗanka shikenan, tun da ranka kun yi bankwana, balle kuma ka mutu. Allah ya kyauta. To wai ya za a yi ɗa ya zama nagari, uban sai yana tsine mai, bayan annabi ma ya taya su? Duk ɗan da yake zagin iyayensa to ba zai zama mutumin kirki ba. Duk ɗan da iyayensa suke la'antarsa ba zai zama mutumin kirki ba. Saboda haka wannan littafi da za mu karanta ɗin ya ƙunshi bayani akan ladubba, kuma nasiha ce da Shehu ya ɗauko ga al'umman musulmi baki ɗaya. Don haka yana da kyau kar mu cinye lokacin mu karanta waɗansu kaɗan daga cikin baitukan, duk da dai ba mu shiga ba, amma yana da kyau tun da littafin za mu karanta, mu karanta waɗannan baituka. In Allah ya kawo mu ci gaba da ɗora akan bayanin ladabi har mu shiga cikin littafin. Bismillah.
نصيحة مني إلى إخواني.
فلتمسكوا طريقة التجاني.
نصيحة مني إلى إخواني.
فتمسكوا طريقة التجاني.
لا نصيحة مني إلى إخواني.
فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله نصيحة مني إلى إخواني.
فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا نصيحة مني إلى إخواني.
فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله يقول إبراهيم ناجل الحاجي.
عبد الإله بدرنا الوهاج.
الله يقول إبراهيم ناجل الحاجي.
عبد الإله بدرنا الوهاج.
الله من بعد بسم الله ثم الحمد.
لله ذي الطول العظيم المجد. نصيحة مني إلى إخواني. فلتمسكوا طريقة
يقول إبراهيم ناجل الهاجي.
Balarabe.
عبد الإله بدرنا الوهاج.
الله من بعد بسم الله ثم الحمد.
لله ذي الطول العظيم المجد، نصيحة مني إلى إخواني، ولتمسكوا طريقة التجاني.
الله نصيحة مني إلى إخواني،
ولتمسكوا طريقة التجاني.
الله نصيحة مني إلى إخواني،
ولتمسكوا طريقة التجاني.
الله طريق مهد الفضل والرضوان،
أسس بالسنة والفرقان.
الله طريق مهد الفضل والرضوان،
أسس بالسنة والفرقان. نصيحة مني إلى إخواني، ولتمسكوا طريقة التجاني.
الله ولازم لازم ذي طريقي،
إذا ينال الربح بالتحقيق.
الله ولازم لازم ذي طريقي،
إذا ينال الربح بالتحقيق.
الله
فلست في أخذ الطريق تربه، إلا إذا كنت دواما تسلو.
الله
فلست في أخذ الطريق تربه، إلا إذا كنت دواما تسلوه. نصيحة مني إلى إخواني، ولتمسكوا طريقة التجاني.
لا
مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة.
الله
مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة.
الله
مؤزما لأهله جميعا، لا سيما الخاصة أم مؤزما لأهله جميعا، لا سيما الخاصة أم نصيحة مني إلى إخواني، فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله الله
مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة.
الله الله
مقسما لأهله جميعا، لا سيما الخاصة
الله
مؤزما لأهله جميعا،
لا سيما الخاصة مودعا.
نصيحة مني إلى إخواني،
فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله
إذا شرعت في ادكار الورد،
فلازم الآداب قدر الحد.
الله
إذا شرعت في ادكار الورد،
فلازم الآداب قدر الحد.
الله تأدب في ظاهر وباطن،
به يرقى المرء للموادين.
الله تأدب في ظاهر وباطن،
ألا به يرقى المرء للموادين.
نصيحة
مني إلى إخواني، فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله إذا شرعت
في ادكار الورد
فلازم الآداب قدر الحد.
الله تأدب
في ظاهر وباطن
به يرقى المرء للموادين.
نصيحة مني إلى إخواني
فلتمسكوا طريقة التجاني.
الله
واستعذرن شيخ خل مربي
كذاك شيخه بدون ريب.
الله
واستعذرن شيخ خل مربي
كذاك شيخه بدون ريب.
الله
ولازم الحضور وسكونا كذاك خلوة تطيل
الله
ولازم الحضور وسكونا
كذاك خلوة تؤين هنا.
نصيحة
مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
نصيحة مني إلى
إخواني
فلتمسكوا
طريقة التجاني.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني. نصيحة
مني إلى فلتمسكوا
إخواني طريقة التجاني. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا
طريقة التجاني. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني. نصيحة
مني إلى فلتمسكوا طريقة التجاني.
إخواني واطلب
كبير الناصحا كامل إرفان إماما صالحا
لا تدبري كميت دواما تخبري.
وكن نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
ولا تخالفه ولو بان فساد
رأيي فكن دواما ذا اتساع.
فخطأ لشيخ أقوم وأن
يقوم من المريد عند من عقل. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا تلتفت لغيره في العالم
وكن كما لو كان دون عالم.
فليس للمريد غير ذا الولي
مع الرسول
ثم مولاه العلي.
نصيحة
مني إلى
إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
ما دام غيرهم بقلب لا ينال
معرفة المولى أقول بالتجاني.
وكن مع الشيخ دواما تربه وكن
محبا وامقا فتبلغ. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
بقدر ما تحبه تنال.
إن كانوا فالقوم هذا قالوا.
بقدر ما تحبه تنال.
إن كانوا فالقوم هذا قالوا.
أنفق طريفا تالدا في طلبي رداه بادر إن أشار تسبي.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا
طريقة التجاني.
وأرد شيخها ولو أبكاك،
لكنه لخير قد هداك.
واحرص على الأوقات أي حرص، واحذر من ابتلى بلاء النقص.
نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
إذا رأيت مظهر الجمال
لا تدق ورد مظهر الجلال.
إذا رأيت مظهر الجمال
لا تدق ورد مظهر الجلال.
فكل ذا أمر الإله يسدى، قد جل أن يتاب
فيما أسدى.
نصيحة
مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا تتألمن إذا رأيت
إزاية الخلق إذا قلت.
لا تتألمن إذا رأيت
إزاية الخلق إذا قلت.
الله أدنى أذى منه لئلا تركنا
إليه بل للإله فركنا. نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
وإن بليت باشتداد وشرور فاصبر
سيأتيك انفراج وسرور.
فكل ليل بعده نهار
وكل أسر بعده يسار.
نصيحة
مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا بل كل أسر بعده يسران،
كما أتى الأمد العدناني.
إذا علمت ذا تكون راديا،
حكم الإله كل وقت باقيا.
نصيحة
مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا نصيحة مني إلى إخواني
فلتمسكوا طريقة التجاني.
نصيحة مني إلى إخواني
فلتمسكوا طريقة التجاني.
لا نصيحة مني إلى إخواني
فلتمسكوا طريقة التجاني.
Ya Rabbi, ya Rabbu, Ya Rabbahu, ya Samadu.
آمين. آمين.
Fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
آمين.
Ya barru.
آمين.
Ya witru.
آمين.
Ya ainul muradi ajal.
آمين.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
آمين.
Agis ubaidan.
آمين.
Wa farrij karbahu abadan.
آمين.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
آمين.
Anta al-giyasu likulli khaifin wajalin.
آمين.
Ya Rabbu.
آمين.
Ya haqqu.
آمين.
Ya man la lahu diddu.
آمين.
Farrij li ummati khairil khalqi gammahum. Farrij li ummati khairil khalqi gammahum.
آمين. آمين.
Farrij li ummati khairil khalqi gammahum.
آمين.
ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد.
آمين.
صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
آمين.
ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
آمين.
على آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة أما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
Sai Allah ya kai mu zuwa Juma'a za mu ci gaba, za mu yi ta madabin, za mu fassara wato sunan littafin ma za mu fassara. Za mu fassara menene kasida, me bambancin shi'iri da kasida, me bambancin su, menene sunan baiti din, ɗangon farko da ɗango na biyu, sannan menene ruhi, menene adab. Ya kamata sunan littafin Ruhul Adab ko kuma a da Urjuzatu Ruhul Adab. Menene al'urjuza, menene almanzum, menene ruhi din, menene ladabin. To sannan mu faɗi da yaushe aka rubuta littafin. Littafi ne mai ban mamaki, ɗan shekara 21 ya rubuta littafin. Amma kun san adadin baiti? Baiti 120 ne.
Baitukan da ke cikin littafin baiti 120, shi kuma a baiti 121, shi kuma shekarun shi 21. An gane? Shi shekararsa 21 ya rubuta baiti 121. Aka ce to menene hikimar haka? Ya ce shekara ta 21 amma ina yin nasiha ga mai shekara 100. Shi ne dalilin da ya sa baitukan suka zama 121. In aka cire 21 shekaru na kenan, baiti 100 da tsofaffi nake. Saboda haka in mun zo daki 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 daki, in Allah ya da za mu yi ta tafiya a haka kaɗan kaɗan kaɗan. Wancan karan shekara nawa muka yi? Shekara 8 ko? To wannan karan ba mu sani ba, watakila kuma Allah ya ba mu ikon dai kammalawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.